Masu aro, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na Tafarkin Tsira. Shi ne da ke zo muku da kanan sashen addinin musulunci na gidan rediyon Vision mai harshen sakamita 92.5 a zangon FM da ke nan unguwar Santa a birnin Kano. A wannan safiya mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manya-manyan malam, wato Ashek Malam Mas'ud Mas'ud Hotoro. Akan makalla, barka da shigowa.
Yau, barka da wannan lokaci.
Sai kuma ni Musa Zangina Adam da zan jagoranci shirin. Akan makallahu, a wannan safiya zan so mu tattauna akan wajabtin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka aiko mana da shi. To menene wajibi akan bin sunnarsa?
To,
ko kuma da farko me ake nufi da sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. A fari, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kamar yadda magabata suka yi ta'arifin ta, shine maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta cewa a yi wani abu, abin da yake ba wajibi ba ne yin shi.
A yi wani abu.
Eh, wanda yake shi wannan abin yin sa ba wajibi ba ne.
Na.
Ko kuma a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya aikata abun domin a gani ai koyi da shi idan abun ba wajibi ba ne ba. Ko kuma a'a, aka aikata abu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana gani aka yi wannan abu amma bai ce a daina ba, bai ce kar a yi ba, kuma wannan abu ya zama ba wajibi ba ne ba. To wannan shine a ɓangaren malaman usul fiqhi, shine abin da suka yi ta'arifin sunna, tare da cewa tana da wato manufofi da dama, duba da gurin maluma daban-daban na fanni-fanni. Ɓangaren malaman tafsiri in sun ce sunna suna nufin al'ada kenan. Ɓangaren malaman hadisi shi kuma in sun ce sunna suna nufin wannan abin da muka faɗa, sannan da ƙarin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na ɗabi'a ko kuma siffofinsa na halitta, su ma duk suna cikin sunna. To ana amfani da wannan tarifi wanda muka fara yi, wanda ya takaitu akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko aikinsa ko wato takririnsa. Akasin sunna shine abin da ake cewa bid'a, wato shine abin da aka kirkire shi wanda ba shi da tushe a addinin musulunci, ake yin sa a matsayin ibada. So da yawa waɗansu ba su fahimci mai ma'anar sunna ko bid'a ba. Idan ka ce musu kaza bid'a ne, sai su ce a ai ba bid'a ba ne, sai su faɗo waɗansu abubuwan da suke adiyai, abubuwan da suke ba na al'ada, waɗanda suke ba na addini ba, wannan ba za a ce musu bid'a ba. Da abin da yake an farar da shi ne al'ada ko zamantakewa ɗan adam yau da gobe, bai shiga cikin zirin addini ba, to ko da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan abu, yanzu aka samar da shi, ba za a kira wannan abu da bid'a ba. Sai dai idan abin ana neman wato lada da shi, ana yin ibada da shi, kuma ba shi da tushe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine abin da ake kira da bid'a. Sunna ta kasu gida-gida, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu yi ta'arifin ta na hakika gaba ɗaya ba. Idan za mu yi, sai mu cinye lokacin namu akan faɗan menene sunna. Akwai mandubatu wanda su ma dukkanin su nau'i ne na sunna, akwai nafilfili, nawafil, su ma dukkanin su nau'i ne na sunna. To amma a takaicin takaicewa mun tsaya akan wannan tarifi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk inda mutum yana so ya haɗu da Allah lafiya, to lallai abin da ya kamace shi ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya faɗa ko ya aikata, ya kuma nisanci abin da yake bid'a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya aikata. Haka nan kuma akwai bid'a, wato yadda akwai bid'a ta ƙuduri, wato kishi sunna kenan, akwai kuma ta wato aiki, akwai kuma ta furci. To dukkanin waɗannan sun kasu a gida-gida. To da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To akan kallah, menene wajibcin kan sunnar Annabi?
To a wajibcin biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayoyi da dama cikin littafin Allah mai tsarki sun zo da tabbatar da haka, haka kuma hadisai da dama daga cikin sunna, wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun tabbatar da hakan. Akwai aya cikin Suratul Anfali da Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa rasula, ya ku waɗanda kuka yi imani ku bi Allah ku bi manzon Allah. Haka kuma akwai aya a cikin Suratul Hashri ita ma da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma atikumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi to ku riƙe shi, abin da ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane ku gabaransa to shi wannan ku nisance shi. Haka kuma akwai aya Da Allah subhanahu wataala yake cewa may yuti'ir rasula faqad ta'a Allah, wanda duk ya bi manzon Allah to Allah ya bi. To haka kuma akwai aya a cikin suratul Nuri, ita ma da Allah subhanahu wataala yake cewa in tuti'uhu tahtadu, in har kun bi annabi, abin da yayi kun yi, abin da yace kun maimaita, abin da ya aikata kun aikata, to kun shiryu. Biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai shirya. Akasin biyayya ga manzon Allah, wato tumbe kenan gabaran abin da ya aikata ko ya furta, to wannan shine abin da ake kira da bid'a, wanda yake kuma haramun ne. Haka akwai hadisi da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihu na al-Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, idan har na hana ku cewa kar ku yi wani abu, to ku nisanci wannan abu, ba ku ba shi. In dai nace ku bari, to ku bari. Wa idza amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, in ko na umarce ku da wani abu nace ku yi kaza, to fa'tu minhu, ku kawo wato wani abu na game da abin da nace ku yi din, mastata'tum, gwargwadon ikon ku. A wannan hadisi za mu fahimci ashe ɗan adam, Allah subhanahu wataala ya gina shari'a daidai da ɗabi'ar ɗan adam. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar kai kaza, to ko menene abun zaka ga bai yi tsauri ba, da zaka bar shi ka ƙi zaka rayu ko da baka yi shi ba.
Da za a bar shi.
Eh, da za a bar shi, za a rayu cikin nutsuwa kuma ba tare da wani shiga damuwa ba. To wannan kenan. Sannan daga cikin abin da za mu fahimta a gaba ta biyu cikin wannan hadisi, cewar duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kaza, to wani ba zai iya yin duk abin da Annabi ya ce a yi ba, zai da iya wani sashi, saboda gajiyawa ta ɗan adam da kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko umarce umarcensa, to abu ne da babu wanda zai iya ɗabbaka shi sai dai shi shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu ɗauka ya babin sallah da take wajibi da abubuwan da ta ƙunsa, tun daga neman ruwan alwala zuwa tsarki zuwa sallah, waɗannan abubuwa ne in ka tattara su za ka ga abubuwa ne masu nauyin gaske. Al-Imam Muhyiddin Ibn al-Arabi as-Sufi ya kawo a cikin littafinsa Al-Futuhatul Makkiyya, yake cewa sallah kadai daga farkon farata zuwa a idar ay sallama tana kunshe da hukunci guda 12,000.
Tana da hukunci?
Hukunci 12,000 na sallah.
Na'am, a cikinta.
A cikinta. Wanda san samu ya zama ɗan adam ya cike su a kowace sallah idan zai yi.
Waɗannan hukunce-hukuncen.
Waɗannan hukunce-hukunce guda 12,000. Ba maganar ma a san su ake ba, ya zama a yi su a aikace.
An riga kawai ana nufin an san su kawai.
Yawwa, an san su, suna cikin, sun zama jini, an saba da su yau da gobe.
To ko za a tsakuro mana kaɗan daga ciki.
To, daga cikin hukunce-hukuncen sallah, farillai suna daga ciki, wanda ba su wuce guda 15 ba. Akwai sunnoni, akwai mandubai, akwai mustahabbai wanda sun haura 30, akwai mawtilatu, akwai azaru, akwai adabu, akwai sunanu. Waɗannan dukkaninsu idan ka ɗauki kowanne yana da adadin da ya haura 10.
Dukansu.
Dukansu. Tun daga shi mun faɗi a mandubatu sun haura 30. To wannan a babun karan kanta sallah kenan. Haka idan muka koma alwala, tana da waɗannan nata, tana da adabu, tana da sunanu, tana da mafrudat, to sannan kuma tana da a'azar, abin da ya halatta zaka iya in ya same ka ba sai ka yi alwala ba. Akwai abubuwan da in sun zo, wato hanzari, in kaza ya faru to ko baka yi alwala ba ka iya yin sallah. To su ma suna akwai irin waɗannan abubuwan da za su bayi zuwa a taimama. Kai akwai inda ya halatta ma a iya yin sallar ba alwala ba taimama idan larura ta kama ta bayar da zuwa hakan. To idan ka tattare su sun kai adadin 12,000. To idan mutum ya zo ya idar da sallah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sunanta cewa sadadin mutum ya idar da sallah sai ya ce astaghfirullah, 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 da sauran azkar na bayan sallah. Ma'anar wannan istighfari, wai ya Ubangiji, ina tuba ga sallar da kace na yi, na san ban yi daidai ba. Kana gaya wa Allah ne cewa na san ban yi daidai ba, inda na gaza ina neman gafara ka ya Ubangiji. To kaga kenan duba da waɗancan kunce-kunce 12,000 a ce na san su a kaina kuma na yi su a aikace, za ga abu ne mai wahala ya zama an yi haka. To kaga in ko haka ne, lalle da buƙatar in ka idar da sallan ma kai istighfari wa Allah subhanahu wataala domin ka nemi gafarar wannan. To a mahallin shahid a wannan abu ga yawana da na shiga, abubuwa guda biyu. Mahallin shahid na farko, Kasantuwar kenan ba duk abin da annabi ya ce a yi ne za a iya yin sa daidai da daidai ba. Sai dai idan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'tu minhu mastata'tum, ku kawo gwargwadon ikon ku.
Gwargwadon yadda mutum zai iya.
Gwargwadon yadda zaka iya.
Na'am.
Yawwa, to wannan mahallu shahid na ɗaya kenan. Mahallu shahid na biyu, mun a wannan kisa mun fahimci lalle mun rinka yawan ita istighfari a bayan dukkanin ibada. Wani yana ɗaukan istighfari sai yayi sabo.
Sai an yi laifi,
sai an yi laifi. Eh, to kaga ba haka ba ne ba.
Ba haka abin yake ba.
Ba haka abin yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai bai taɓa yin sabo ba, bai taɓa yin tarku aula ba. Bai taɓa yin tarku aula. Wato tarku aula, abin da ake cewa tarku aula shine abin da bai kai sabo ba. Abu biyu ne zaka iya, in kai kaza yafi, amma in ma baka yi shi ba kai ɗayan nasa, to babu dai laifi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sadda abubuwa guda biyu suka haɗu, ɗaya yafi, ɗayan kuma shi aka fi. In kayi wanda ya fi, shi aka fi so. In kayi wanda aka fi, to dai baka da laifi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi din yake yi duk sadda abubuwa biyu suka haɗu.
To wanda ya fi yake ɗauka.
Yawa, sabanin sauran duk wani annabi da wanda ba shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, za ga sai an same shi da ya taɓa barin abin da ya fi yayi wanda ba shi ya fi ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kowannen ba shi da shi. To amma tare da haka a cikin hadisin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inni la yuganu ala qalbi hatta astaghfira Allah 70 marra. Ana samun wani duhu a raina har sai na istighfari sau 70. Wannan duhu ba komai ba ne ba face nisan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a sanin ubangijinsa a yau. To gobe in tai ana ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani sabon ilimi akan lamarin Ubangiji. To idan ya kalli matsayinsa na gobe, in yana yau, sai ya hange matsayinsa na jiya, sai ga yanzu jiya iya sanin da na yau Allah kenan, sai ya ga to da buƙatar ya istighfari, ya akai ilimi na ya tsaya akan Allah a jiya iya haka. To wannan yake yi istighfari. Kaga ba magana sako ba ne ba. To saboda haka kai ma ba sai kai sako ba. Duk bayan ibada ma da buƙatar istighfari a wannan lokacin. Saboda me?
Irin ibada.
Kowace irin ibada, saboda kila baka yi daidai ba. To saboda Yawwa, to sai ya zama wannan istighfarin sai toshe wannan kuskuren, sai Allah ya baka ladanta a matsayin kayi ta cikakkiya tare da baka yi ta cikakkiya din ba.
haka an samu dan kuskure. To kan kallahu a nan.
Na'am.
Ko shi ne yasa idan an yi sallama zaka ji ana istighfari, ko daga cikin hikimar?
Eh, sosai kuwa. Allahumma anta salama minka salam, astaghfirullah, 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 zuwa dai sauran zikiran bayan sallah. Wannan istighfarin da ake guda uku, wai ana ya Ubangiji na tuba, sallan nan da ne na san ba daidai na yi ta ba.
Akwai dan gibi.
Eh, akwai gibi, saboda yanzu ka tare mutum ka ce ba ni hukunce hukuncen sallah daga farko zuwa ƙarshe guda 12,000 nan yanzu a kanka.
Eh, duka.
To kaga kila waɗanda za su sha ‘Yan kaɗan ne.
ba su da yawa.
To saboda haka lallai da buƙatar aiwata istighfari bayan dukkanin wata ibada. Haka kuma akwai hadisi da ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya zo cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai dai kawai wanda baya so.
Sai dai wanda baya son shiga.
Sai dai wanda baya son shiga aljanna, shi kadai ne ba zai shiga cikin al'umman nan. Sai sahabbai suka ce kai ya Rasulullahi, waye ko baya son shiga aljanna?
Mu za mu so mu ji wane ne ɗin nan.
Yawwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk ya bi ni, ya bi sunnata, ya ga tsari na, yayi min biyayya kan tsarin nan nawa, to wannan ya ma shiga aljanna, ba zai shiga ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Ya shiga.
Ya ma shiga kawai. Wai saboda tabbacin sai ya shiga din, kawai sai aka ce ya ma shiga.
Duk wanda ya bi sunna ta farkin manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam, cikin maganganunsa da kudirce kudircensa da kuma ayyukansa, to wannan ya shiga aljanna kawai. Kamar yadda Bahaushe ne in ka ce je kai kaza, sai ya ce to an gama.
Amma an riga.
Ma'ana an ma yi abin an gama, kaga ba yi ba, amma ya ce an gama. To saboda haka shi ma larabci akwai irin wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma shiga aljanna. Wa man asani, wanda ko duk ya saba mun, ya kibin sunnata, ya kangare ga tsari na, ya kauce wa tsari na, ya kirkire nasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to faqad aba, wannan shine yake aljanna.
Shi ya Shine baya son ta.
Yake aljanna. Shine baya son aljanna. Saboda haka kenan yin biɗa da yin sabo, yin sabo da yin nau'o'in biɗa shine abin da wato masu yin wannan su ne waɗanda ba su son aljanna. Haka kuma akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma balu aqwamin yatanazzahuna min ash-shay'i asna'uhu. Menene ya samu mutane wai ya zama suna kyamatar abin da ni manzon Allah ina yin sa? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ce inni la a'lamuhum billahi, wallahi ni ne nafi kowa cikin mutane sanin Allah.
Wa ashadduhum lahu khashya, ni ne mafi tsananin tsoron Allah fiye da kowa a cikin mutane. Idan har abu ba tsoron Allah ba ne, ba za a ganin na yi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. Wannan hadisi shi ma yana nan a cikin Sahih Bukhari, kuma yana nan a cikin Sahih Muslim. To, a ƙarƙashin wannan hadisi za mu ga a cikin magabata na ƙwarai akwai bawan Allah da aka samu suna cin abinci shi da ɗansa, sai ga ɗan nasa yana ture kabewa daga gabansa. Akwai kabewa a cikin abincin, yana ture kabewa daga gabansa. Sai ce, kai, me yasa kake ture kabewa daga gabanka? Sai ce, ai ni ba na son ta ne.
Baya son cin kabewa.
Shi ba son cin kabewa. Sai ce, ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son cin ta. Shikenan suka ci gaba.
Mahaifin ya ga ɗansa.
Mahaifin ya ga ɗansa. Suka ci gaba da cin abinci, suna cin abinci, suna cin abinci, sai ga ɗa dai bai daina ture gutsa tsarin kabewa daga gabansa ba. Me zai yi? Sai ya tashi kawai sai ya kashe wannan ɗanasa. Saboda me ya kashe wannan ɗanasa? Saboda dalilinsa, ya zan ce mar annabi yana son abu, shi ya ce baya son sa? Ya zan ce mar annabi yana cin abu, shi ya ture abin ya ce baya ci?
Ya ci gaba da turewa.
Ya ci gaba da turewa. In da bai sani ba ne, ai na gaya masa. To kaga fa cin kabewa ba wajibi ba ne. Amma wai saboda tsananin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya aikata wannan aiki ga ɗansa. Dan me? Dan kawai tsanar da ɗan yayi wa abin da sunna ne cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan su ne suke samun Allah subhanahu wata'ala a yadda suke so same shi. Haka kuma akwai hadisi da yake cikin sunan na Abu Dawud da cikin sunan na Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma Musnad al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa la ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi al-amru min amri. Kar ɗayan ku ya sake na same shi ya kashin gida akan kujerarsa, ga lamari yana zuwan masa ko umarni yana zuwan masa daga cikin umarce umarce na, amma sai ya rinka cewa a'a, shi littafin Allah ya ishe shi. Abinda hadisin ne yake faɗa shine annabi yana cewa kar ɗaya ya sake a kawo masa wani abu a ce annabi yayi kaza ko yana yin kaza, shi sai ya ce shi ba zai ba, ai littafin Allah ya ishe ni, abin duk da na gani a Qur'ani shi zan yi, wanda ban gani a Qur'ani ba zan yi ba.
In dai abu ya zo a cikin Alƙur'ani ba.
Eh, wanda zai ce shi in dai abu babu shi a Qur'ani to ba zai yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ɗayan ku ya saki in ji shi yana yin wannan aiki.
Ya gargaɗi kenan.
Ya gargaɗi lallai lallai ya zama duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shari'a ba ta auna shi.
Shari'a
ba ta auna shi shari'a, saboda shi shari'i ne. Abin da ake cewa shari'i, wanda aka ba shi dama a addini zai iya kirkirar kaza ya ce ayi abin kuma ya zama addini, zai iya hana abu, hanawa ta zama addini. Wannan shi kadai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai Allah bai wannan damar. Duk wanda ba manzon Allah ba, ko ya sunansa, ba shi da damar ya ƙara wani abu a cikin addini ko ya rage. In ya ƙara sunansa biɗa, in ya rage sunansa sabo. Saboda haka babu dama ya rage ko ya ƙara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Shi kuma manzon Allah babu Allah ya ba shi wannan damar.
Allah ya ba wannan dama.
Babu buƙatar sai an masa wahayi, sai Jibril ya zo ya ce ayi kaza ko kar ayi kaza. Duk abin da annabi ya ga ba daidai ba ne ya ce a daina kaza, to cewar a daina din ya zama shari'a. To saboda haka shi yana Allah ne shari'i na farko, manzon Allah shari'i na biyu. To dan haka duk shari'i kuma shari'a ba ta auna shi. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallama, kar in an ce ai annabi yayi kaza ka ce akwai a Qur'ani. Wane ne kawo ma Qur'anin? Wa aka saukarwa? Wa ya gaya ma ma'anar Qur'anin? Wane ne ya sanar da kai Allahn da ya saukar da Alƙur'anin? Wane ya gaya ma akwai Allah? To yanzu ya kake tuhumar ɗan aikin da shi aka aiko ya kawo ma shari'ar, ya yanzu kuma kake masa gyara a cikin aikin da shi aka bayo tun kafin ya zo gurinka? Domin idan ka ce in babu shi a Qur'ani ba za ka yi ba, kenan kana tuhumar sa da yayi abin da babu shi a cikin saƙon da aka bashi. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa tsoron Allah, shi yafi kowa sanin saƙon Allah. Saboda haka shi kadai ya wajaba a yi wa biyayya mutlaka. To kafin kawo sashin magabata da yadda suke riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai gayauna. Gayaunan nan shine, kamar yadda na faɗa kafin yanzu, akasin sunna shine biɗa. To ita biɗa ta kasu, ita ma ta kasu, akasin sunna kenan. Akwai biɗa mukaffira, akwai biɗa mufassiqa.
Yaya suke aka?
Wato biɗa mukaffira shine akwai abin da wato biɗa ne in aka yi shi duk wanda yake yin sa amma ya zama kafiri.
Duk wanda yake yi
ya zama kafiri.
Akwai abin da biɗa ne, amma duk wanda yake ya zama fasiki, shi kuma ba kafiri bane, ba fasiki yana nan a musulminsa.
Bai zama kafiri ba, amma Yayi babban laifi.
Yana nan a musulminsa, amma ya fita daga da'ar Allah.
To, subhanallah.
To misalin mafi yawancin biɗar da take kafirtar da mutum tana faruwa ne akan wato daga ƙuduri. Da yake shi addinin musulunci an gina shi akan akwai ƙuduri, akwai aiki da gaba, akwai furci da baki. To mafi yawancin biɗa da take faruwa take kafirta mutum biɗa ce ta ƙuduri. Misali, mutum ya kalli a ransa ya rinka kallon Allah a yadda ba haka ya kamata ya kalle shi ba. Kamar yaya? Kamar mutum ya rinka siffanta cewa Allah gangar jiki ne, tare da cewa Allah subhanahu wataala ba shi da gangar jiki, ba shi da jiki. To mutumin da yake ke ɗaukan Allah a haka, wannan ya fita daga cikin musulunci. Kamar mutumin da zai ce a gaba ɗaya a gobe alkiyama ba za a ga Allah ba. To in ya ce ba za a ga Allah ba, za a tambaye shi, shin tawili ne yayi na aya ko hadisin da suka ce za a ga Allah, da wani tawili ya makale daban yake ganin cewa yake kore wannan ganin Allah din? Inda wani tawili ya makale, to wannan sunansa fasiki ba kafiri ba. In kuma babu tawilin da ya makale da shi, to wannan kafiri ne kada'an. To wannan yana daga cikin biɗa da take kafirta mutum. Sai kuma biɗa da take fasikantarwa. Daga cikin biɗa da take fasikantarwa, duk da akwai malaman da suka ce ita ma tana kafirtarwa, kamar mutum ya ce babu wani munkarin da nakir.
Babu wani
munkarun da nakirun. Wannan Yawwa, ko kuma akwai mu'tazila.
kuma su ne wannan?
Cikin yan biɗar da aka yi a farko farkon tabi'ai, suna daga cikin wanda suka ce babu azabar kabari, babu munkarun da nakirun, gaba ɗaya ƙarya ne su a gurinsu.
A wajen su.
Kawai idan mutum ya mutu kaman yayi bacci ne, wato babu wani daɗi da za a kawo masa, babu kuma wata azaba da za a kawo masa. Sai dai idan alkiyama ta tsaya, sun yarda da cewa za a shiga wuta, za a shiga kuma aljanna.
To, ba su daidai da dai azaba.
Su dai kabari da duk abin da kabari ya kunsa, to shine abin da ba su yarda da shi ba. To waɗannan malamai sun yi saɓani akan su. Akwai malaman da suka ce hukuncin wannan dan biɗa sunansa kafiri, wanda suka ce a hukuncin wannan dan biɗa sunansa fasiki ba kafiri bane ba. To ala ayyati halin dai, dukkanin nau'o'in biɗa da na ƙuduri da na aiki da wato na furici, dukkanin su haramun ne a cikin addinin musulunci. A takaitu da iya abin da annabi shine alkhairi. Abin da annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba, wannan babu alkhairi a cikin sa. Abin duk da annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi shi, babu alkhairi a cikin sa.
Sai iya abin da ya ce a yi za a tsaya.
ko ya Yau anan za a tsaya.
Ya ce a yi, aikata ko kuma ka aikata gaban sa.
Yau wato wannan shine sunna, shine abin da za a yi. Amma duk abin da ba shi da tushe a addinin musulunci, ma'ana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to in mutum ya aikata shi sunansa biɗa. Ita kuma biɗa Ita kuma biɗa babu alkhairi a cikin ta, ba wanda bai samu asali daga manzon Allah ba.
Bai samu asali ba. Sallallahu
Ita kuma biɗa babu alkhairi a cikin ta. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa san Allah, sun fi kowa son annabi sallallahu alaihi wasallama, amma me su suka fi kowa bin sunna, sun san cewa a ciki alkhairi yake.
Na'am, to akan makalla, idan na bada minti 1 a cikin wannan shirin, da me za a yi mana ɗauraya?
Na'am. To abin da zan yi ɗauraya gare shi shine kira ga zuwa ɗaukacin musulmai. A kowane mutum kar ya rudu da ana yawan yin kaza a gari. Shehu Usmanu mujaddidin addini na wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala ya jaddara rahama gare shi.
Amin akram.
Shehu Usmanu ba abin da ya yaƙa a wannan ƙasa irin biɗa. Ya zo ya samu wannan ƙasa, na'am akwai addini a ciki, duk da waɗansu guraren shi ya kai musuluncin kafirci ne a gurin na maguzanci, to amma akwai abubuwa na al'ada da bid'o'i da suka cika wannan ƙasa tamu, babu abin da ya yaƙa irin wannan. To saboda haka abin da zan faɗa shine abin da Shehu Usmanu ya faɗa, cewa la khaira illa fi ittiba'i Muhammadi. Babu wani alkhairi sai dai cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am. To akan Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Masu aro kun sashi mutuwakin tsira kenan, inda wannan safiya muka kasance da babban malamin wato Sheikh Malam Mas'ud Mas'ud Hotoro, shugaban ƙungiyar As-Siratul Mustaqim na ƙasa. A madadin wanda ya sarrafa mun na'ura Ibrahim Adam da tallafin gungun ɗalibai masu nan makaman aiki Ibrahim Sani Ibrahim Ali Abdulrahman Imran Yunus da Hassana Abdulrahman sai kuma Munira. A madadin su da shugaban sashen addinin musulunci Ashiru Shokachako, sai shugaban sashen shirye-shirye Zakar Yusuf. Ni Musa Gina Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على رسول